Da farko dai, in magana aboki na gari ke sai da addu'a. Allah zai dinga roƙa ya haɗa shi da aboki na gari. To ɗaya kenan. Na biyu, sai ya zama mai kaifin basira da tunani a wajen huɗoɗi da mutane da mu'amala da su. Harshen nan da kake gani, ai gishiri ne na miya. Idan mace ta yi miya, ai takan ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba. To duk lokacin da ɗan adam ya furta kalma a wajen masu hankali tana zama wato tarjumami, fassara ta abin da yake zuciyarsa. Duk abin da ya faɗa zuciyarsa haka take. To a nan za ka dinga ganin sa fi lahanil ƙauli, zai faɗi wata kalma ba mai kyau ba, to za ka gane ba mutum ba ne. In kun zo kuna hulɗa da abubuwa, za ka ga harkar duniya ce ta tafi fisgarsa. Da wanda ya zama na Allah ne sai ka ga bai fiya mazabara a kai ba. To daga ganinsa ka san ba abokin arziki ba ne. Ba abokin arziki ba ne. To sai mutum ya kafa kafa da shi, ya dinga neman wanda in ba za a makaranta zai yadda, in za a tafi sallah zai yadda, da abin da za a yi mai kyau za a ga da shi ana gaba dai gaba dai, yana cicciɗa ka kuma yana ta ƙoƙari cewa a samu abu Allah, a yi gaskiya, a yi amana, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To wannan mutum yana bin sa a hankali shi kenan. Amma wanda ba irin wannan ba, to sai mutum ya hattara da shi. Haka ake. Har su jarabawa duk ana yi wa ɗan adam ai. Ƙwarai kuwa, a hankali ka jarraba shi ka ga yaya yake a gurinka. Eh, in ya zama abokin arziki ka ga ba aboki ba ne ai. Ƙwarai kuwa, abokin arziki ba aboki ba ne. Ai ƙwarai kuwa. Ai sai kana da samu yake tare da kai. Shine abokin arziki. Amma abokin hulɗa shine aboki. Kana da shi baka da shi na tare da kai. Eh. Inna sadiqal haqqi man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idza raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Shine aboki. Idan musifa ta same ka yana tare da kai, kana da buɗe yana tare da kai. Idan ya ga karaya za ta same ka, zai iya ba da kansa shi ya karere ya kai ka ɗoro. To na shine aboki. Wanda wani abu taso zai tafi ya baka ina. Mahmudu Sami Albarudi a Misra. Bala'i ne ya taso, ba ƙanƙani ba, ba na wasa ba, domin rigima ce ta juyin mulki. Da aka kama waɗansu suka ce da shi, da aka zo da sai ce da ni, ya ce saboda mai ajabtu iz hatafu bismi wa min shiyami sidiqal wala'i wa taqiqal azani. In sun san ni mutum ne, in suka sa ni ba zan ba su kunya ba da ni a ciki. Duk abin da ya same sai dai ya same ni. Haka ake. To wannan shine abotaka ta gari. Wa'annan fagen ai an yi, amma ba ce ku ɗau wannan ba. Ha? Lokacin da a cikin malamai da suke ba da karatu, da yake faɗa ya ce ya zo Madina ne yana matashi, yana kamar ɗan shekara 20. Akwai wani malami a cikin malaman Madina, yana da ƙoƙari, yana da abubuwa, mutanen Madina suna son sa. Ya ce yana da ɗa matashi, ya ce ya kai sa'ana. Kullum addu'arsa Allah ka hore wa ɗana wato aboki wanda kake so, mutumin kirki. Yana ta nazarin matasa, yana ta kullum addu'arsa kenan. Ya hana yaron ya huɗa da kowa. Ya ce ran nan sai na zo Madina daga garinmu, daga nan ƙasar Afirka ita fi. Na yi karatu, ina da akhlaq. Da ya zo ya jarraba ni duba sai ce wataƙila addu'a ta akan wannan ta faɗa. Amma yana bin sa, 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 duk inda ya bi yana duba shi yaya yake. Har ya kusa ya kirawo ɗan ya haɗa su. Ya ce ran nan da hantsi ana hira a masallaci Annabi alaihi sai aka faɗi wata magana. Ya ce sai na fashe da dariya, shi da kansa yake faɗa. Ina yin dariya sai ce Allah ya kiyaye ni, shi ba mutumin arziki ba ne.
Wanda zai yi dariya cikin masallacin ba mutumin kirki ba ne. Ce ba zan taɓa haɗa shi da ɗana ba. Shi da kansa yake ga wani ce tun daga nan yake haɗa da ɗansa. Ni aka yi wa haka. Ni ne dariya a cikin masallacin Annabi an yi magana na fashe da dariya ce ba har abada ɗana ba zai abotaka da shi ba, mutumin kirki ba ne. Wato abin nauyi ne fa da shi yanzu mun riga mun sane mala annabi sai ya yake da kima ma a gurin mu yanzu. Ya fi da sa masa magana sai wani ya kare. Ya ba daidai ba ne sai ya faɗi magana wai bai komai ba. Awan da aka ce mudu guda 13 ɗin nan takwas kar su cika uku ake su cika yanzu ba ruwan mutane da wannan. In akan siyasa ne sai mutane su fifita ta akan Annabi alaihi salam. In ƙungiya suke da ita sai in ɗan ƙungiya suke faɗi magana kan Annabi sai su tare su kare shi. Ai ba taɓa abun kunya ba irin wannan zamanin a ciki. Illa kawai roƙonmu ga Allah san to kada wannan guguwa ta tafi da mu. Musifa ce ba ƙanƙanuwa ba. Kuma kowa sai ya zo mutuwa zai gani a ƙwaryar shansa in dai Allah ne. Kuma na faɗa mana ran nan cewa duk asarar da kai a duniya tunda Allah ba zai gushe ba sai ya mayar maka da abin da ya fita ko me. Haka ya ce in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ya baka sama da wannan. Amma in mutum ya asara a lahira Allah yana nama ba zai musanya masa ba. Wannan asara ta tabbata dindindin. To ita mutanenmu suke so su yi a yanzu. Ba ruwansu da zancen Allah. Ta duniya kawai suke kar su samu matsala amma a lahira sai asara ba ruwansu da wannan. Allah ya kiyaye mu da wannan musifa ta ƙarshen zamani. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.